In dai kai wannan sirrin, to confirm ne sai ka cire wannan dukiya. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal katibi lima sabaqa nasirul haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Al'ummar su na faɗin duniya, ina mutanen kamar Togo, Algeria, Mali, Burkina Faso, South Africa, Abu Dhabi, Kwatano da sauran ƙasashe da sauran jihohin da suke cikin Najeriya. To alhamdulillahi, ga wannan garnaƙaƙi attajiri ɗirkeke gabjeje mashahurin sirri da muka kawo muku, darajar manzon Allah. Ina kowannen mu fatan alkhairi da fatan muna lafiya. To alhamdulillahi, wannan sirri a gurguje, insha Allah ka samu turaren da ake kira da Bukhur Alkisdar Al'abanita. Kamar yadda na saba muku karatu akan wannan turare, turare ne mai daraja, turare ne na fitar da dukiya take yanke da izinin Allah. Wannan turaren ka samu Bukhur Alkisdar Al'abanita, da izinin Allah za ka samu farin yadi, sai ka yayyanka takaddun kuɗi. Eh, takaddun kuɗi za ka yayyanka. Bayan ka yayyanka su daidai girman kuɗi, in girman ₦1000 ne, in girman dala ne dai, za ka sa almakashi ka yayyanka su, sai ka naɗe su kamar yadda kuke gani mun naɗe a cikin wannan farin yadi. Bayan ka naɗe su, da izinin Allah, eh, ka tabbatar ka yanka su. Eh, ka tabbatar ka yanka su, kuma za ka yanka daga 100,000 ne abin da ya ƙasa, daga 100,000 ne abin da ya kai 800,000, abin da ya ƙasa, insha Allah za ka iya yanka, amma ba sa haura 800,000 wanda za ka yanka. Amma za ka iya farawa da mataki na farko kamar 100,000 ko 200,000 ko 300,000, insha Allah. Bayan ka yanka, sai ka naɗe su a cikin farin ƙyalle, sai ka ɗauki wannan turare da ake kira da Bukhur Alƙisdar Al'abanita. Bayan ka ɗauki wannan turare ka kwance shi da bismillah, sai ka yayyafa a kan wannan farin ƙyalle gaba da baya duka, ka yayyafa masa sosai, ya ji sosai, ya ji sosai, ya ji sosai. Bayan ya ji wannan turare, da izinin Allah, sai ka samu cakwal. Eh, sai ka samu cakwal. Eh, irin dutsen nan ne na gawayi. Already daman za ka samu takardun kuɗi na ₦1000 guda biyu. Ka saka ɗaya a gaba, ka saka ɗaya a baya. Ma'ana ka saka takardun a tsakiyar wannan takardun kuɗi original da kake da su. Insha Allah sai ka naɗe, ka yayyafa wannan turare, sai ka ɗauko wannan dutsen. Ana kiran sallar asuba, ana kiran sallar asuba ko sallar magariba ko sallar magariba ko sallar asuba, sai ka ɗauki wannan dutse. Already daman ka sa masa gawayi. Ana fara kiran sallah, Allahu akbar Allah, sai ka ɗauki wannan dutsen kana gogawa, kana gogawa, kana inna ma amruhu iza arada shay'an yaqulu lahu kun fayakun. Kai ta gogawa, kai ta gogawa akan wannan yadi da ka nannaɗe, kai ta gogawa, kai ta gogawa, kai ta gogawa, kai ta gogawa, har sai ladan ya ce, har sai ladan ya gama kiran sallah, sai ka warware. Kana warwarewa, da izinin Allah za ka fitar da su yadda ka gansu a hannuna haka, insha Allah haka za ka fitar da dukiyanka insha Allah. Yadda ka gansu haka za ka warware, ka gani duk sun rikiɗe sun koma original kuɗi wanda za ka yi kashe su ko ina. Kada a manta da subscribing domin ƙarin bayani, kai magana a wasu ta kowace namba, insha Allah za ka same mu.